Matsananciyar yunwa na barazanar kassara miliyan 35 na mutanen Najeriya, inji Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa nan da watanni 3 kimanin mutane miliyan 35 a Najeriya za su fuskanci matsananciyar yunwa a ƙasar. A wani sabon rahoto na ɓangaren ba da tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya ce Najeriya na iya fuskantar mawuyacin halin yunwa, inda miliyoyin mutane za su tsinci kansu cikin halin rashin abinci. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotonta ya nuna cewa Najeriya na cikin ƙasashen duniya da ke fama da mafi girman matsalar yunwa, inda yankunan arewa suka fi shiga matsalar. Majalisar ta jaddada cewa idan aka ƙara jinkirta bayar da tallafi, miliyoyin magidanta za su tilasta rage yawan abincin da suke ci da sayar da kadarorinsu gami da cire 'ya'yansu daga makaranta, abin da ka iya haifar da mummunar matsala ta dogon lokaci a ƙasar. A cewar ta, a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabashin Najeriya, ana hasashen cewa yara miliyan 6.4 za su fuskanci matsanancin rashin abinci mai gina jiki a cikin shekarar. Majalisar ta bayyana cewa da su da abokan hulɗarsu suna kira da a bayar da agajin gaggawa domin a faɗaɗa ayyukan ceton rayuka. Sai dai ta ce tsarin buƙatun jin ƙai na shekarar 2026, wanda aka yi kasafin dala miliyan 516 domin aiwatarwa, an samu sama da kashi 40 cikin 100 ne kawai na kuɗin. Wanda haka ya nuna an samu dala miliyan 215 ne kawai daga cikin dala miliyan 516 har zuwa watan Mayun shekarar 2026. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.